Ok, ka faranta mata saboda ka kyautata mata, ka faranta mata soyayya. Ok, duk ba wannan ba. Ya aka ka sai mata waya baka faɗa min ba?
Ban gane waya kamar ya.
Wani irin kamar ya? Kakkare na mun hankali mana, irin wanda kai min last time. Ka ce mun wayayenta ne sai mata daga Lagos, kuma alhalin kai ne ka sai mata. Yanzu ma za ka ƙara nuna mun ba haka ba ne.
Ba kya iya gane bambanci a kawaici da renin wayo? Ai ina ganin kawaici ne miki da ban faɗa miki ba saboda kar in so sa miki rai ki ji wani abu daban. Na kuma siya mata waya ne saboda kyautatawa da take min da abubuwan da ya dace a ce ta ne min kike ma matsayin ki na matata, kika ɗauki ragamar abin da hakki ne a ratayar ki kika bata. Yarinyar nan bata da waya. Mafi akasarin lokuta idan na dawo gida ba kya faɗa mata abin da za ta dafa, sai dai in zo in dawo da yunwa. Sai na yi deciding bari in siyi waya in bata. Yadda nan gaba za mu iya communicating da ita, in ma baki bata umarni ba ni na kira ta na bata umarnin abin da nake so in dafa. Fakat shine dalilin da yasa na siya mata waya.
Ok, fine, ka sai mata.